بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأرض صاحب الأسر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To zan fara da ba ku haƙuri saboda tun bayan magariba ake ta jira. Ni ko da muka yi magana ni kawai sai na ɗauka sai ranar Lahadi ne, saboda yau ya dace da ranar Mab'as, kuma gashi ya zo ran Juma'a. Akwai ayyuka da yawa. A bisa gaskiya ma ni na aji waɗansu, ina da bayan magariba ɗin ko in ce bayan isha akwai wasu ayyuka da nake ganin zan yi. Kawai sai na sai aka ce ma ai gashi can ma har ma kuna ma jira. To ya zama ba nan take kuma na fito tun da ni lalle ban shirya ba. Sannan kuma bayan muka ɓata lokaci gashi kuma dai ana ta jira. Na san kun jira kun jira to. Na ji an sa muku sauti kuna sauraro ko sauti ne ko bidiyo ne? Sauti ne ko to masha Allah. Rayuwar mu shuhada ne na bara ko na shekarun baya. Ala ayi halin, abu na biyu kuma zan ce yau ya dace kuma har da sai faɗo da yawmul mab'as. Yawmul mab'as dama mukan zauna a shekarun baya, duk mukan zauna a lokacin sai a wannan karin sai aka ce ma za a zauna yawmul mab'as ne, sai ce ai akwai zame zame. Ni na ɗauka yawmul shuhada Asabar, yau kuma ganawa da ku ranar Lahadi, haka na ɗauka. Sun ce ai abubuwan za su yi mana yawa, a bar yawmul mab'as ne. Rashe yawmul mab'as ne ma ya zama zama ɗin nan. Alhali dama shi wannan zaman akan ce na cin abinci ne kawai da 'ya'yan shahidai. Akan shirya abinci ne a zo a ci, ko da ke ɗan kaɗan akan ci haka a nan. Kowa ya ɗauka a gida ya tafi can gida ya je ya ci. Amma dai nan akan ɗan ci kamar ko 'ya'yan itatuwa ko za a ci, an raba an fara ci koko sai yanzu a kawo. Shi kenan. To insha Allah dama ainihin makasudin haɗuwanmu a nan shine kawai mu ci tuwo. Shi kenan. Abin da ya kawo mu kenan. To da yake shi jikin mutum yana bukatan abinci iri daban-daban. Akwai wannan tuwo ɗin wanda akan tattauna a haɗe a sha ruwa. Wannan yana raya gangan jiki ne. To shi kuma mutum ba gangan jiki ne kawai ba. Shi gangan jiki ne yana buƙatar a ci abinci a sha abin sha. Yana kuma bukatan a hutu. Ya bacci, ya huta, ya tashi kuma ya kazar-kazar ya aiki. An yi shi ma don aiki ne. Don lalle idan baya aiki baya motsa jiki zai zama matsala. Dole jikin ba a yi shi don ya zauna kawai ba. In ya dunga hutawa ya dunga hutawa, duk da yana son hutu, amma in ya ta hutu ya hutu sai hutun ya zama masa ciwo. To har samun abinci ɗin ma shi ma ba yakan ta cin abinci ne kawai ba, ko mai ta ci. Shi ma yana da ka'ida, in baka ba abinci ba mafi yawan ma cututtukan da mutane suke samu daga abincin cuka ne da suke ci da shi da abubuwan da suke sha, shi ne daga nan ne mafi yawan cutukansu. Musamman ma dai ruwan sha, mafi yawan cututtuka duk daga ruwan sha ake samu. To jikinsa kenan wanda ke bukatan abinci don ya rayu, sannan kuma yana bukatan ya kula da gangan jiki. Har wala jikin yana bukatan a kula da shi ta hanyar tsafta, a wanke jikin ta hanyar wanka, sannan kuma a wanke tufafin da ake sawa. Kuma duk ɓangarorin jiki na bukatan tsafta, ainihin kamar bakinsa na bukatan wanki, haƙoransa na bukatan wanki, tsakanin haƙoransa na bukatan ya fidda duk abubuwan da suka maƙale. Sannan kuma ko ina dai na jikinsa dai mabukaci ne zuwa ga a kula da shi. Wannan gangan jiki kenan. Kula da shi lazim ne, domin ba kula da shi ba mutum zai kama cututtuka wata awala Allah ma har ma yana iya galabaita ko ma ya mutu. To amma a cikin gangan jikin kuma akwai rai, akwai rai, ruhi. Shi ruhin nan shi ne yake raye a cikin jikin mutum, shi ke motsa shi. Ba motsi shi yake ba, amma shi ke motsawa. Na wani mutum yana ba mu labarin misali, yana cewa wai kamar batirin mota ne. Mutane sun san mota, batir baya motsi, amma da shi ne, da shi ake motsa mota, amma shi baya motsawa.
Ruhi ba motsi yake ba, amma shi ke motsa jiki, saboda shi yana cikin tunaninka ne, kai kake a tunaninka yake. Kai ayin ka tuna abu, kai ka ga daman kai abu, ko ka yi ko kai ko ka fasa, duk da ranka kake yi. To shi wannan shi kuma yana buƙatar wani abinci ɗin. Shi yana buƙatar ilimi, yana buƙatar zikiri, ya riƙa ɗamfaruwa da Allah, abin da zai ɗamfara shi da Allah, sallah, azumi, addu'a da sauransu da sauransu, wanda suke mai magana yake da ubangijinsa da ya halicce shi. Da duk abin da Allah ta'ala ya kuma ce masa yayi yayi, wanda ya ce ya bari ya bari. Duk wannan yana zuwa ga ainihin ruhinsa ne. To wa'annan kuma za mu ga cewa tare suke nan da gangan jiki, domin misali sallah ɗin nan za ka ga aiki ne wanda ruhi ke yi, to amma me ta hanyar gangan jiki. Misali sallah ana tsayuwa, ana ruku'u, ana sujada. Da me ake yi? Da gangan jiki ake yi. Amma me ke sallah ɗin? Ruhi ke yi. Saboda idan mutum gangan jikinsa ne kawai ke motsi, ransa baya yi, bai san ma abin da yake ba, to bai zama yana sallah ba. Ko kuma hankalinsa ya tafi wani wuri, bai ma san yana sallah ba, to zai ko da zai sami ladan sallah zai zama kaɗan ne. Kamar mai wani mutum ke cewa sallah yana da haske mai yawa, amma ba mai samun sa sai wanda suka bi ka'idodin sallah din, natsuwa da zuciya a sallah da sa rai a abin da ake yi, shine ke sa sallan ka ta zama tana da matsayi sosai. To kun ga wannan, kun ga aikin ruhi tare da gangan jiki yake. Don haka ne ma wajen biyan lada, an je ranar lahira za a ba da lada. To wa za a ba? Ruhi za a ba ko gangan jiki? Amsa duka biyu ne. Saboda mene? Ba gangan jiki ya aiki ba, shi ne aikin ai. Sai dai Allah ta'ala yana cancanza gangan jiki. Kamar yadda kuka sani, jariri yana fitowa ɗan ƙarami ne, ya fito yana ɗan ƙarami, ya riƙa girma, ya riƙa girma, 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 girma. In kaga tsoho, to dama can shi tuntun yaro ne ƙarami, daga yaron ne ya zama tsoho. Ko kana tsammanin daga ya ka tsoho fito? Ya fito a ɗan ƙaramin yaro ne, girma ya girma girma. Saboda haka da kuke ganin yara yanzu, zaka ga nan gaba kuma za su girma su zama manya. Saboda haka jikin mutum kun ga yana canzawa kenan, yana sassake kamannu daga jariri ya zama yaro, ya zama matashi, saurayi, ya zama kuma babban mutum. Kuma in ana nan har ya tsufa, tsufan ma in ya tsufa ya zama tukuf tukuf, rauni ya zo, jikin ya rauni. To mutum gangan jiki kenan. Saboda haka har wala yau ma in ya mutu aka haƙa rami aka saka shi, aka haƙa rami aka saka shi, to sai kuma ya ruɓe, ya ƙasa ta tsotse, ya kuma zama ƙasa, ya murmushe. Ƙashin ma duk lokaci bayan daɗewa an daɗe an daɗe, ƙashin ma yakan murmushe ya zama ƙasa ɗin ma, har ma in a tona kabarin ne sai a ga ba komai ba, musamman a wuraren zafi matsananci. Nan da nan jikuna kan narke. Ko da yake nau'in su mutane Allah ya kan musu wani tagomashi ya zama su jikinsu baya narkewa, ko da komin zafi zai zama an duba bayan shekaru sai a ga su suna yadda suke, amma da likafanin su sai a ga yana. Wannan baiwa ne Allah kan wasu, amma ba ka ba mafi yawan mutane ainihin an sa su a ƙasa, ƙasa tana cinye jikin nasu ne, shi kenan sai su zama ƙasa. Kun ga jikin ya baje kenan ya zama ƙasa. To amma ba shi kenan ba. Ranar da ake nufin taso da mutane, Allah ya nufin taso da mutane, to zai dawo da gangan jikin, zai dawo da gangan jikin. Wannan gangan jikin kuma shine za a dawo da shi da rai ɗin ya shiga cikinsa, ya tsaya a ranar alkiyama a yi hisabi. In an gama akwai makoma, akwai aljanna gidan daɗi wanda kowa nan yake hankoro nan ya ji. Akwai kuma gidan horo in mutum ya abu mummuna, shine gidan wuta, wa Allah ya kiyaye mu. Shi kuma wannan shi ma gida ne. To gida biyun nan kowanne gida ne za a je a rayu. To shi kuma wannan rayuwar aljanna za a yi mutum gangan jikin da ya dace da rayuwar aljanna ne. Dan wuta ma za a mashi gangan jikin da ya dace da wuta ɗin ne. Ba irin wannan jikin ne, amma an mashi wani irin sifa da zai dace da can.
Al misali, jikin mutum dan aljanna an ce za a yi shi kyakkyawan gaske, amma mutum ya gan shi zai gane shi. In abin mutum ya san shi a nan duniya ne, in ya gan shi a lahira a gidan aljanna zai gane shi, zai gan shi da sifarsa, amma zai ga ya ƙara kyau. Kun san ana ba da labarin kyawun da Allah ya ma Annabi Yusuf ko? Aka ce har da matan gari suka zargi matan waziri akan ta ji sha'awan yaron gidanta, sai ta tattara su, ta ce ta ba su abin yanyankawa, ta ce ya fito su da suka gan shi duk sai suna kallo, saboda kallo ma ba su san lokacin da suke yanyanka hannunsu ba. Me yasa me yake suke kallo? Kyau. Suka ce kai kai, wannan ku ai ba mutum ba ne, wannan hala mala'iki ne. Abin kyawun nasu ba su ga wani kyau irin wannan ba. To sai kun ga kyau ne yasa har ma saboda kallon kyan har suka yanka hannunsu ba sani, suka yanka hannunsu. To aka ce duk wanda ya shiga aljanna, in dai aljanna akwai mai ƙaramin kyau, to shine a ba shi kyau irin na Annabi Yusuf. Ɗan ƙaramin kyau kenan. Don kyan mutum a aljanna daidai kyawun halinsa ne, kyakkyawan halinsa kenan. To kun ga kenan aljanna nan ne gidan daɗi. Kun ga an cancanza jiki, jikuna, jikinka ya aiki, ruhinka ya aiki, sai ka sami aikin da ya dace. To ba na son faɗi ɗaya gidan, amma shi ma ɗaya gidan haka yake. Shi ma mai mummunan aiki, shi ma za a yi shi mummuna kamar dodo, ya zama bayi da kyan gani saboda mummunan aikin shi. Amma in mutum ya gan shi zai gane shi ne. Ko da an masa ƙaho, an mashi ƙahonni, an mashi wani irin hanci kamar botorami, an yi shi yana wari kamar jaɓa, da bakin shi a wani iri, amma da in mutum ya gan shi zai gane shi ne. Kun ga masu zanen katun ɗin nan suka riƙa zana mutum a wani kamannu, amma mutum ya ga zanen zai gane wa suke nufi, ko su yi shi da kyau ko su yi da shi da muni. Har ma na taɓa ganin an zana wasu 'yan siyasa guda biyu masu ana nufin suna gudanar da siyasan dikin-dikin ne, sai aka yi ɗaya kamar kunkuru, ɗaya kuma kamar abin nan, mai ake ce mashi, dodon koɗi. Kun san dodon koɗi kuma tafi, kun san suna tafiya hankali hankali, amma sai aka yi su da sufofinsu. Mai sa kula gobe an sa mashi hula gobe ina ganin shi, amma kaga zaka kunkuru ne, amma dai shi ne. To haka ke wannan masu zane ne ba suke irin wannan. To haka zalika idan aka sa mutum a gidan wuta, shi ma za a yi mashi mummunan sifa, amma mutum ya gashi zai gane shi in ya san shi kenan. Kuma za a yi shi da jikin da ya dace da irin azabar da zai iya sha, saboda in yana shan azaba ɗin nan a wuta za ta kona shi ya zama gawayi, amma duk da haka yana ji yana gani. In ya zama gawayin kuma sai a dawo mashi da fata ne ya sake ci gaba da shan azaba, amma kuma dai shi din ne. Saboda haka dai wato jiki yakan riƙa cancanza kamannu. Kun ga yanzu a nan yanzu abin da mutane ya dame su su ne su kula da gangan jikinsu, su ci su sha su more. Mafi yawan mutane haka suka ɗauka, an sun ɗauka gidan duniya nan gidan morewa ne, a more, a sha daɗi, a sha shagali, a sharholiya, a ci abinci mai daɗi da a sha abin sha mai daɗi, har da ma wanda aka hana ci ma a ci, kamar naman alade, su masu ci su a gani da daɗi, kuma su ci haram, sannan kuma sha abin da aka ce kar a sha, su yi maye, su bugu, su ci fita hankalinsu, su ne ƙwayoyi, su ne wiwoyi, su ne su gasu nan su fita yayi su yi wannan, su yi wannan, sannan kuma su saurari waɗansu abubuwa masu daɗi, kaɗe-kaɗe ne, mene, bushe-bushe wanda suke ƙarshe su ta tsalle-tsalle, wasu suna murna, suna rawa, sannan kuma su kalli abubuwan da ba su dace ba, su ta kallo, su ta murna, suka sun saurari abin da bai kamata su ji ba, sun ɗauka suna more rayuwa ne kafin ransu ya ƙare. To ba haka ba ne. Ba a ce maka ba a more rayuwa ba, ba a ce ba a cin abinci ba, ba a ce ba a shan abin sha ba, amma ana yi ta hanyar halas, ana yin abin da Allah ya yarda a yi ne, ba a saba ma Allah. Akwai a cikin cin abinci akwai wanda aka ce kar a ci. Al misali an ce kar a ci haram, ko da abin da yake halas ne a ci, to sai an same shi ta hanyar halas. Al misali, tuwo da nake batu da miya, to ko da tuwo da miya ne, ainihin dole ya zama wanda ta hanyar da aka yi aka samu aka yi wannan tuwo da miya din na halas, ba an yi wasu an saci kuɗi ne aka je aka siyo ce ba ne ba.
Ba kuma an ƙwace haƙƙin wani ne aka yi cefane ba, ba wani ya zama lalle da halallin mutum ne da shi ya cefane ya ci, to sai ya ci halas ɗinsa kenan. Wato halas ba kawai abin da aka ce kar ka ci ba, kamar a ce misali an ce kar a ci naman alade, kar a sha giya, to ba wannan kaɗai ba, hatta wanda aka ce a ci ɗin, hatta naman kaza ko na saniya, to shi ma sai an same shi ta hanyar halas. In an same shi ta hanyar haram, ya haramta, da shi da wancan da aka hana duk ɗaya. Saboda haka su waɗannan abubuwan da suka haramta ɗin suna tasiri mummuna a jikin mutum. Su kuma abubuwa masu kyau da mutum yake yi suna da tasiri akan suna kyautata jikinsa. Da za mutum zai ga ruhi, kun san rai ana ganin sa? Ko likita ka tambaya me rai ba zai gane ba. Ba da ce ya rai yake, sai dai duba duba ce mutum baya da rai. To ya same sa ce ai ba zai yiwu ne same ya zama yana da rai saboda abu kazansa baya aiki. To amma shi ba zai gane me rai din ba. A rai din ana cirewa ne, in mala'iku suka zo suna cire shi su tashi da shi sama. Shi wannan al'adansa kyau ne ko muni. Wato inda kana da idon ganin ran mutum, don wasu bayin Allah suna fa ganin mutum a hakikanin su, in sun ga in ya zo su suna ganin shi ne yadda yake. Wasu bayin Allah, ba ce muku kowa da kowa ba, wasu bayin Allah mutum ya zo suna kallon sa a sifarsa. Idan kyakkyawa ne sai su gan shi kyakkyawa, in kuma mummunan halitta ne, mai mummunan hali ne sai su gan shi a mummunan kamansa. To shi ran mutum al'adarsa kenan kyau ko muni. Mutumin kirki in aka gani za a ruhin zai zama kyakkyawa ne, to kuma yana da kyautata aiki ne, yana ƙara kyau. Wato kamar abu ne mai ƙyalli, ana wanke shi, ana gyara shi, yana ta ƙyalli, yana ta ƙara ruhi ƙara kyau yake. Shi ma ruhin kamar sifar mutum yake. An fahimta ai? Yadda ka ga mutum haka yake. Wato da za a gan shi da sifa ɗin mutum, da kai da ƙafa da hannuwa da fuska da hanci da baki, duk yadda ka ga mutum yake haka rai ma yake. To amma rai ɗin shi kuma za a gan shi kyakkyawa ne inda mutumin kirki ne, mummuna inda ba mutumin kirki ba. To duk lokacin da mutum ya yi mummuna aiki, to sai ruhin nasa ya ƙara muni. In ma yana da kyau, yana iya rasa kyau. Saboda haka idan mutum yana mutumin kirki sai ya fara yin mummunan aiki, sai ya shafi ruhinsa, sai ya riƙa muni. In kuma ya tuba ya gyara hali, sai kuma ya ƙara kyau. An fahimta ai? In mutum ya tuba ya gyara hali, sai ya ƙara kyau. In ya mummunan aiki, sai ya munana shi. Kamar yadda aka zo cewa duk lokacin da mutum ya mummunan aiki, ya yi zunubi, sai a ɗiga mashi kamar baƙin ɗigo a jikinsa. In ya sake yi, sai a sake ɗiga baƙin ɗigo. To amma in ya tuba ya daina, ana sharewa, ana wankewa. In ko ya daina bai tuba ba yana ta yi, sai a ta ɗiga mashi baƙi, a ta ɗiga, har ya gyaɗe, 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 har ya rurrufe shi, ya zama duk ko ina bai da kyan gani. To in kuma ya ci gaba, to har sai ya wuce baƙin launi, sai ya shiga tsatsa. Kun san tsatsa ko? Kun san ƙarfe yakan yi tsatsa ko? Wani irin gari-gari sai a kankare. To shi ma sai jikin ya zama har ruhinsa ya zama har kamar tsatsa yake yi muni, ta yadda kuma yanzu ko da ma an yi wa'azi ma ba zai ji. Baya ga ko da ke ƙofar tuba tana nan, in mutum abin ya tuba ne, sai dai wani lokaci yakan zama wani mummunan aikinsa yakan zama ba ranar tuba. Wato dalilin sa nake muku wannan magana don ku gane cewa jikin mutum yana buƙatan abinci iri biyu. Na farko mene? Wannan abinci da muke ci mu tattauna ko mu haɗiye. In na ce mishi tuwo, ba ina nufin tuwo bai miya ba ne ba kawai. Na son duk abinci, wannan shayin da ake baku duk gaba ɗaya sunan shi tuwo. A wajen malam Bahaushe abinci kenan, ko ba lura ba? To shi jiki ke rayuwa da wannan. To shi ruhi fa, rai yana rayuwa da mene? Ko gaya mini. Yana rayuwa da ilmi da zikiri. Ilmi da zikiri. Zikiri shine tuna Allah. Tuna Allah a zuci da baki da ayyuka kamar su sallah da karatun Alƙur'ani da azumi da addu'o'i da sauransu, da su kuma suke, su ne abincin rai. Saboda haka abincin nan guda biyu ne za su gwamu, to su ne za su zama mutum. To kun ga babanmu Adamu, kun san babanmu Adamu ya zauna a aljanna ko kafin a dawo da shi doron ƙasa. Daga aljanna aka kawo shi nan. Aka ce da aka sauko da shi, Sai da ya shekara 100 yana kuka, shekara 100 yana kuka. Kukan mene? Kukan abin da ya bari, daɗin da ya ga ya bari. Ya dawo nan inda zai ci wuya. Da can komi da komi lafiya lau, ya ci ya sha cikin annashuwa, ba wani matsala. Amma da aka sauko shi da sai aka ce yanzu sai ya yi haƙilo, sannan ya nemi abin da ya bi abin da zai ci, da ƙyar zai ci. Yanzu shine noma, shine kiwo, shine farauta, shine dafe-dafe, ga su nan ga su nan, kafin ya kai baki ya sha wahala. Komai da ku ainihin hatta tufafinsa ma na haske ne masu kyan gaske a jikinsa. Yanzu kuma yanzu sai ya saka tufa da kansa ya sa sauransu. To kun ga da yake ya san daɗin da ya bari, sai da ya shekara 100 yana kuka. To mu duk hankoron mu, mu je ina? Mu je ina? Mu je wannan inda babanmu ya fito. Ina ya fito? Aljanna yau. To su shahidai su an masu alkawarin aljanna kai tsaye, ana kashe su sai su wuce can. Kai, su ba sai an jira wai sai an taso ranar alkiyama ba, su aljanna suke ci wucewa kawai, straight kawai. Amma ana musu transfer ne daga nan su koma can. To wannan ba ƙaramin daraja ba ne. Allah ya karɓi mutum shahidi, aljanna yake wucewa kai tsaye. Wannan kuma da alƙawarin Allah ta'ala. Har ma aka ce mana wanda aka kashe kar mu ce musu sun mutu, ba mu cewa mutum ya mutu. Gaji da mutum ce wani ya mutu, in dai kashe mutum aka yi sai a ce ba a cewa ya mutu, sai a ce an kashe shi, ya yi shahada, ba ya mutu ba. An fahimta yi. Saboda mene? Mutuwa ya yi? Ba mutuwa ya yi ba, ya bar duniyan nan ne ya koma ina? Aljanna. Ai kuwa ma za shi lahira, amma shi shahidi na ke zuwa yau aljanna, a lahiran aljanna za shi. To kun ga kenan shi tsaf, shi lafiya lau, ya ai an gajarta masa do wahaloli. Shi yasa ma za ka ga mutane suna hankoron shahada. Mutane sai su ga mutanen duniyawa wanda suke ganin duniya gidan jin daɗi ne a more ta, sai su ba sa ganewa, sai su gane cewa ta ya za ku ba da ranku a kashe ku, ya kuke sa ko kanku haɗari. Ce a'a, in dai ka tsaya kyam a tafarkin Allah ne, ba kai kake cewa ku zo ku kashe ni ba, tsayawa kake tsam a tafarkin Allah, ko da ku za ka kashe ka ba za ka bari ba. Shine shahada. Ba wai mutum yana kashe kansa, mutum ya kashe kansa ya yi laifi, kamar ya kashe wani ne. Da mutum ya kashe kansa da ya kashe wani duk kisan kai ne. Ba a yaji mutum ya kashe kansa ba. To su wa'in suna ganin kamar mutum in ya shahada kamar shi ne wai ya kashe kansa, shi ya kai kansa wai inda za a kashe. To in dai ya tsaya ne kyam a tafarkin Allah, amma akwai haɗarin yana iya ya rasa ransa, ba damuwa, shahada ne. Ba kuma kawai a fagen fama ake shahada ba, ana shahada a wajen yaƙi, ana shahada kuma a kan tsayawa a tafarkin Allah. Har ma ya zo cewa babban shugaban shahidai shine Hamza, da duk wanda ya gaya ma azzalumi gaskiya, azzalumin ya ji haushi ya kashe shi. Mutum ya faɗi gaskiya saboda jin gaskiya, shi azzalumi ya ji zafin faɗan gaskiya. To su azzalumai kullum abin da suke so, su ba suna so a bi Allah ba ne, suna so a bi su ne, su ne za a bi. In mutum ya tsaya kyamace Allah zai bi, to su kuma suna ganin za su kawar da shi. To su a wurinsu kuma in sun kawar da shi kamar sun gyara duniyarsu, sun gyara tuwonsu, su ci su sha su more a rayuwar duniya, mulkin su tsaf. Amma kuma ko ba daidai ko ba jima mulkin zai zo ya kawo ya ƙare, sannan kuma su ma za su mutu, sannan kuma za a je a haɗu a lahira a lokacin da ainihin za su ga waɗanda suka kashe cikin ni'ima, su kuma suna jiran abin da su jira na sakamakon mummunan aikinsu. Kuma kenan shi shahada, a kashe mutum a tafarkin Allah, abin a yi hankoron shi ne. Kuma a kowane lokaci ya zo mu mutum ya dace, ya zo masa yana tsoho ne ko kuma yana yaro ne. An ce idan mutum ya roƙi shahada tsakani ga Allah da ikhlasi, to Allah ta'ala zai karɓi shahidi ko da lokaci ne. Ba za ka ga wasu Allah yana azurta da shahada da tsufa. Akwai wasu da suka sami shahada suna shekara 90 da wani abu, sun tsufa tukutuku, amma dai Allah ya rubuta musu shahada. Amma sai ka ga sun yi shahada ne.
To kuma sukan yi shahadar tun suna yara, har jarirai ma na shahada. Saboda mene? An makiya suna tunanin za su kawar da su don gudun gaba, domin makiya suna ganin ba kawai yanzu za su kawar da wanda ke kira ba ne, a suna tunanin kada nan gaba ma kiran yi ƙarfi. Saboda haka har yara, shi ya zama ga har yaran mu ba su bari. Lokacin da aka yi waƙiyan Buhari a Zaria, kowa da kowa suka kashe, har da jarirai, har da jarirai, duk bai dame su ba. Su suna ganin kawai za su kawar da nan gaba ne, nan gaba ba za a yi wannan abin, ba zai ɗago ba. Har ma ga su yawan su masu wanda suka sa aka kisa sun zo ba duk mutu wasu har wani shekara 80, amma su suke umarni a kisa. Suna ganin wai su za su kashe nan gaba ne, gaban da za a yi ma in ma gaban ta samu zai zama ba su. Kun ga wannan zankalelan ko? Kun ga ya tafi abin shi. Wannan mai kaman giraffe ɗin nan. To kun ga zankalele kanjamamme. An ci uban wuya a nan kuma an tafi. To shi kenan, rayuwa kenan. Kuma su waɗanda ya kashe ya ɗauka kamar an kawar da su ne, an neme su a rasa. Abinda suka ba da jinin su aka yi shi kuma yana nan. Abinda suke gudu yana nan. To yanzu ‘ya'yan shahidai su kam lallai abin su alfahari ne da iyayensu. Wato su alfahari da iyayensu cewa ainihin iyayensu sun sadaukar da ransu. Jiya na ga an yi bikin tunawa da sojojin Najeriya wanda suka sadaukar da rayuwarsu don kare Najeriya. Wanda suka yi shahada a tafarkin Najeriya. To har ma aka ɗan jejjera fulawa ana don tunawa da su, aka yan bukukuwa haka nan. To sai a cikin maganar suka ce wannan musamman sun yi ne don ainihin da alkawarin cewa za su kula da iyalan waɗanda suka sadaukar da ransu saboda Najeriya. Sai aka fira da wasu matan, don ce musu matan shahidai. To shahidai a tafarkin Najeriya. Da yawan su sun je wajen taron matan shahidan Najeriya ɗin. To shi kenan, duk da ba wadda a cikinsu ta yi magana ta ce lafiya lau tana jin daɗi. Kowace sai ta ce ita tunda mai gida ya mutu ba ta da miji, kullum tana cikin bala'i. Mai gida ya mutu, ba ya shahada ba, tunda mai gida ya mutu bala'i take gani bayan bala'i. Ga shi an bata da yara kuma ba a mata komi, gwamnati ba ta kula da ita ba, ba ta ga san an bata tana cin uban wuya. Ita wannan ƙasa kaza kaza kaza, wannan ma duk kowace su ba wanda ta ce tubarkalla. Kowace su tana kuka ne. To kun ga rayuwar duniya kenan. Kun ga su sun yi shahada don kare Najeriya. Ita Najeriya ba ta tsina na musu komai. To kuma an je wajen Allah akwai ladan da aka yi tanaji domin wanda suka yi shahada don kare Najeriya? Ban sani ba. Na ji dai shi musulmin da ya addu'a ya ce Allah ka kai su aljanna saboda sun sadaukar da ransu. Wanda ya addu'a a wurin. To, ba mu sani ba. Ba mu san yadda makoma ba, amma dai abin da muke gani su ba su ce suna son kalmar Allah ne ta zama sama ba. Don an tambayi manzo Allah waye ya shahada, wanda ya yi yaƙi don jaruntaka ko yaƙi wanda kare kaza da kace a wace wanda ya yaƙi domin kalmar Allah ta zama a sama. Allazi qatala li takuna kalimatullahi hiyal ulya. Huwa fi sabilillah. Wani yaƙi, wani abu ne fi sabilillah? Ana cewa wanda aka shi fi sabilillah a tafarkin Allah. Su ne wane? Su wane su aka kashe a tafarkin Allah? Wanda suka yaƙi domin kalmar Allah ta zama ita ce a sama. Kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ta zama ita ce a sama. To shi ne fi sabilillah. To kuma suka ce ai mutum ai yana kare dukiyarsa, na'am, yana kare dukiyarsa, yana kare mutuncinsa, na'am, yana kare mutuncinsa, yana kare jininsa, yes, yana kare jininsa. To amma wannan idan ɗan fashi ya zo gidan mutum don ya sata ko ya tsare shi a hanya sai ya harbe shi ya ƙwace dukiyarsa, shi wannan sunansa shahidi? Na tambaya ne.
Sunan shi wanda aka kashe da zalunci. Yana yiwa ya sami lada wajen Allah saboda kisan kashe shi da aka yi bisa zalunci, saboda an zalunce shi ne da aka kashe shi. An bayyana, amma ba shi ne muke ce masa shahidi ba. Da mutum zai kasance, da mutum zai mutu ta hanyar an kashe shi, za mu ce an kashe shi ne kawai, ba za mu ce mishi ya shahada ba. Misali idan barayi suka kashe mutum, za mu ce sun kashe shi, sun kashe shi. Amma idan suka kashe shi saboda shi ne addini, an bayyana, ko da ko an tura barayi, don wani lokaci su ma masu ankarar da kisa ɗin sun shirya cewa za su tara hanya su kashe ƴan uwa musulmi akan cewa ƴan fashi ne suka kashe. An suka ga muka rubuta wannan cewa za a tsare, sai a ce ai ƴan fashi ne, nan ko jami'an tsaro ne. To shi ma in aka yi wannan ba zai ɓoye mar ba. Idan aka zo da sunan ƴan fashi aka kashe mutum saboda yana kira ga tafarkin Allah, kowa zai gane ƙarya ake, ba ƴan fashi ba ne. Wannan ainihin azzalumai ne suka turo domin saboda ra'ayinsa na addini. An sha kama mutane akan ra'ayin addini, amma sai a zarge su da wani laifi daban. An bayyana ai. Ko a buɗe musu wuta akan a zarge su akan sun yi wani laifi daban. Amma dai wanda suka sani sun san cewa ba don wani abu ne illa saboda addinin su. Kaga saboda Allah ke. Tafarkin Allah ke. Amma aka kawai, ko kuma a yi dambe tsakanin wa'insu mutum biyu akan wani abu ko akan wani abin duniya ɗaya kashe ɗaya. Wannan za a ce an kashe shi da zalunci. Zai sami ladan an kashe shi, kuma wanda ya kisa yana da laifin ya yi kisa. Amma ana iya wanke shi da wannan laifin idan har ya yarda ya ba da, in ya gangan ya kisa ɗin, in ya biya da ransa, shi kenan. Amma kuma duk hukunci ko har yana wajen Allah, yana iya kankare masa zunubi. In ko bisa kuskure ne, akwai yadda ake kankare zunubin wanda ya kisan kuskure, shi ne kafara. To shi kenan, kun ga kenan wanda muke cewa an kashe shi a tafarkin Allah mutum shahidi shi ne fi sabilillah. Saboda haka wanda aka kashe shi saboda kare dukiyarsu ko kare ƙasarsu ko kare wani abu irin wannan, to za mu ce to wannan mu ba za mu ce mishi fi sabilillah ba, illa mu ce an kashe shi da zalunci, kuma al'amarin sa na wajen Allah. Amma wanda muke da tabbacin za mu kira shi shahidi, wanda shi ne aka kashe shi fi sabilillah. An magana fi sabilillah, saboda Allah. Saboda mene? Ya ce addininsa musulunci, kuma waɗanda suke ganin su ba su son addinin suka ce sai sun kawar da shi akan haka. An bayyana. To kuma abin da aka yi ma 'yan uwa kenan, akan addinin su ne aka yi, akan addinin su ne ake kashe su, ba akan wani dalili. Ko da ko su mahukuntan sun faɗi wani dalili daban. Kun ga mahukunta sau da yawa sukan ce an masa wani laifi, ko ce za a raba al'umma ne, ko an kawo rarraba a ƙasa, ko an yi wata hukuma cikin wata hukuma, ko ana neman a tada fitina, ko kaza, ko kaza, ko kaza, ko kaza. Amma dai addinin su ne. In mutum a tsakanin da Allah ya ce addinin su ne. Addinin wa'annan mutane. In ya so ko shi ne zai yi, kuma su addinin ne ba su. Saboda haka za su kashe Muhammad. To shi da yanzu kun ga kenan idan da a ce ainihin an yi mu gaba ɗayan mu a aljanna misali, duk cikan mu, baban mu ba daga aljanna ya fito ba, da baban mu Adamu da maman mu Hawwa ba daga aljanna suka fito ba? To mu kaddara duk sai suka haife mu aljanna, sai muka girma aljanna. Muna ta shan shagalin mu. In aka ce mana wahala, za mu ce wahame? To mu san shi ba. Sun kawai daɗi kawai muke sha. To kun ga babanmu sai aka zo da shi nan ya juya, aka ce to ya aiki ne ya koma can. To yanzu ai hankoron mu duk mai aiki ne domin mu koma inda babanmu ya. Mu koma ina kenan? Ku gaya ma. Aljanna kowa ne hankoron mu. Kuma shi ne ma ya ba rayuwar da muke yi cikin na ma'ana. Ba ka ba wannan duniya ba ta da wani ma'ana sam. Inda a ce kawai an zo ne kawai a rayu a more, shi kenan sai a mutu an gama. To ba ma'ana ga rayuwar sam, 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 sam.
Kuma za ku ga cewa dole ya ɗauka cewa wannan rayuwar ita ke nan iyakar, ba rayuwa. To lallai in ya yarda akwai Allah wani to ya ce Allah ɗin yana yin abin da ya dace. Kawai da mutane su sha wahala kuma shi kenan, ba ga suna da kyau ba, sai ba sakamako, ba za a je wani wuri a rama ba, ba komai, shi kenan an gama. Ai ba shi kenan ba, shi kenan haka an ƙwaro mutane za ta ake sai mun ma ce ya Allah mai san baka yi kawai mun sha wahala. Allah suna moriya, suna shan shagali har ma su sani a wahala har ma su kashe ni. Kamar za ka ji kamar kifi a ruwa da kaza mai koya koya da akuya mai mai da sani da sauran duka halittar Allah ba ne. Yanzu yanzu akan kama rago a shara masa wuƙa ba, a yanka shi maƙogwaro, a yanka shi nama. To tambayi an ƙware shi, kifi ba ana ɗauko shi daga ruwa yana zama shi a ruwa ba, a ɗauko shi kuma a sa shi a tukunya ko a kwanon tuya a soya shi kuma a ci. Ko kaza tana kuyar kuyar, a kama ta a gigara mata wuƙa, a fiffige, a dafa a ci. Kun san wasu mutane suna cewa lalle wannan zalunci ne, shi ma kisan kai ne, su ba su ci nama ba. Sai mu ce to su kajin nan da su nan wani gobe kiyama su ma za a taso su, da su kifayen nan da tsuntsayen nan da za a taso su, har da doki da ake hawan bayansa da jaki, duk za a taso su? Amsa eh, amma su an yi su domin wata manufa ne. Wannan manufa don kyautata rayuwarmu illa iyaka. Saboda haka su ba sakamako gare su, ba za a kai su wuta ba su aljanna ba. Amma me, ranar alkiyama su za su nemi a yi adalci.
Za su ce a yi adalci, za su mu an hore mu ga waɗannan mutane, duk wanda bai miƙa baya ran Allah bai bauta masa ba, mu alama mara abin da ya yi. Kifi zai ce ina zaman zana a wurin kullum ne ya sa ni a tukunya ya soya ne ya cinye, alhali bai bauta masa ya rabbi ni ban yafe ba, a sa shi a sa shi a wuta shi ma ya ɗanɗana. Ko a lura tsuntsu ma zai ce haka kawai ya kashe ni, ya kama ya yanka, amma shi bai doki ma zai ce bai hau baya na ya sukuwa amma bai bauta masa ba, ni na fi shi don haka ka yi ni, amma ga shi ba saboda haka adalci. Yanzu za su kira ga adalci a rama masu, su ma za a rama masu in an zalunce su, an bayyana ai. Amma su ba aljanna ba wuta gare su, sai a ce shiga nan shi ko mutum yana da makoma, makoma na dindindin. Mutum in a taƙaice duk maganar da nake muku ina ƙoƙari da nuna in tunatar da mu cewa mu gane mutum jiki ne da rai. Rai ɗin nan shi ake cirewa a yayin mutuwa. In shahidi ne aka cire, ina ake wucewa da shi? To da za a ce za a ci kai shi ruhi ne, ba za a ba shi gangan jiki ba? Za a ba shi gangan jiki saboda ai zai ji daɗi, zai more daɗi ne ko? Za a yi mashi wani jiki ke, za a yi masa jiki, ba wannan jikin ba, wannan jikin za a haƙa rami a sa. Na buga mana labarin ashabul ukhdud a wanda ya zo a suratul Buruj, ko ashabul ukhdud annar zatul waqud idh hum alaiha qu'ud wa hum ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud. To wa'ansu mutane ne suka hasa wuta ce, suka haƙa ramuka, suka zuba wuta ce, suka tattaro duk wanda suka yi imani, suka ce ko mutum ya fita addinin ko a wurga shi a wuta. A ce musu faɗa bai faɗa ba a tunkuɗa shi. Su kuma da sarkin garin da sauran mutane manyan sa wanda suka goyi bayan abin da yake akai ba su goyi bayan ba su fita addini ba, suna zaune suna kwankwaɗan giya suna dariya. In an tunkuɗa mutum a wuta ɗin, in sun ji ya ce turus, sai su buga ƙafa su dariya, su dariya. Suna murna. Su haka nan aka ce gaba ɗaya suka kashe mu'minai, mazansu da matansu har da yara. Amma aka ce idan aka tunkuɗa mutum
Ya kai wannan wuta ɗin, sai ya ga kanshi aljanna. Shi kenan. Shi lafiya lau. Kun ga wannan gangan jikin da yake cewa su suna dariya ɗin nan. To shi Allah ya ba shi wani gangan jikin na daban mai kyau, yana aljanna abin shi yana shan shagali. Sai hango ana ƙona gangunan jikinsa. Su wa'annan suna dariya, su ma aljanna aka ƙona gangunan jikinsu, me za su yi su ma? Ku gaya mana. Su ma dariya za su yi nan shi kai wannan akwai sakar karu ba mu san mun zo nan ba. Muna shan shagalin mu. To shi kenan, ku ƙoƙƙona gangunan jikuna. Sannan shi kenan ma Allah ya ba wani gangunan jikin na daban. To su kuma kaga kenan ashe idan mutum ya gane mutum abu biyu ne, rai da gangan jiki. To wanne ake kula da shi? Rai ko gangan jiki? Wanne ake kula da shi? Wanne ya kamata a kula da shi? A duka biyu dai. Duka biyu. Yau abin da aka ce man shine duka biyu. Yana da kyau ka zauna baka wanka? Da bakinka jagare baka wanke ba? Yana da kyau ya zama kenan baka ci abinci ba? Kaga za ka ci abinci, za ka tsaftace jikinka, za ka yi wanka, za ka yi wanki, za ka yi sabulu. Shi ma duk yana cikin abin da ke zuwa ga ruhi. Sannan kuma mene? Za ka yi sallah, za ka yi azumi, za ka yi addu'a, za ka yi karatun Alƙur'ani, za ka yi kaza. To da yake ku da yawan ku yanzu kuna wani marhala ne na wani lokaci da ake karatu. Almuhim a wajen ku shine karatu. Me ya kamata ku yi ta yi? Karatu, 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 karatu. Ai ta bi kara, kara, karatu, tu, tu, tu. An dinga yi kenan. Ba ƙaƙƙauta. To zan tambaye ku, karatu da daɗi? A faɗi gaskiya, faɗi gaskiya. To da karatu da wasa wanne fi? Da karatu da wasa wanne fi? Faɗi gaskiya. A faɗi gaskiya. Kai, wasa ne ya fi daɗi. To ana yin karatu, ana yin wasa.
Ya fi shiga.
A duka ba ɗaya za a yi. Amma kowane yana da lokacinsa ne. Lokacin karatu me za a yi? Yawwa, ba a yin wasa lokacin karatu. Saboda haka lokacin karatu a yi karatu sosai. Amma akwai wani lokaci da akan ajiye a yi wasa. Shi wasan ma yana da kyau. An fahimta? Amma a yi ta wasa ba karatu, mutum zai lalace ke. An fahimta? In kuma aka ce za a yi ta karatu ba wasa, to jiki zai gaji. Shi yasa akan ba shi hutu. An fahimta? Saboda haka a yi ta karatu, a yi ta karatu, a yi ta karatu. Amma karatu ba daɗi. Amma daɗinsa shine yana gina ka ne, yana maishe ka mutum. In kuka ga mutum lalatacce, ko to dama yaro lalataccen yaro ne na gida. Shi yasa ya zama gashi. Amma da an kula da tarbiyyar shi yana ƙarami, yayi karatu, shi ne shi. To wasu kan ce to shahada to ya kenan? In mutum mene amfanin karatu za ka yi shahada? A wace maka karatu bai da amfani? Ai karatu kana amfana da shi ne. Duk lokacin da kai shahada shi kenan, an rage maka aiki ne, kamar salloli da kake yi da azumi da kake yi. Lokacin da kai shahada ka huta ne, an fahimta, an gama. Saboda haka za ka ba da ƙoƙari ne kai ta karatu. Kun san yaron mu Kumail lokacin bayan da aka kashe Usama, sai shi yana cewa shi zai shahada ne. Sai ana ce mishi, to, Kumail, kai karatu mana. Ana gab da jarabawa, shi bai ga amfanin karatu ba saboda zai shahada ne. Shi haba. Ka sani ko ba yanzu da za ka yi shahada ba, kila sai ka tsufa, ya ce kila kuma sai da kai. Shi amma dai ya kamata kai karatu ne, sai ce shi bai ga amfanin karatu. To sai dai na ce mashi, ka ga yanzu idan kai shahada kana yaro, idan kai ƙoƙari a makaranta, to za a ce yaron nan mai ƙoƙarin nan ya yi shahada. Yanzu ka san a ce haka nan ko a ce a wani yaron nan da baya kula da karatu, ai shi ne ma ya shahada. To ka haka ya kamata? Sai ce, to sai ko ya rubuta jarabawa. Sai ga shi sannan aka kawo sakamakon jarabawa ran Alhamis ba. Ran Alhamis aka kawo sakamakon jarabawa. Aka ce Umair ya sami kyakkyawan sakamako. Daga wani ya sami 100, wani ya sami 95, wani ya sami gashi nan gasan duk aka rubuta. Kai, Umair ya ta tsalle yana ta murna. Sai ce to haka bai fi maka ba. Yanzu ko da ka yi shahada ma, ka ga sai a ce yaron nan mai ƙoƙari ya yi shahada.
Kuma rannan sai aka ce wannan an ba shi, an rubuta result ɗin ne da biro aka rubuta yadda ya samu sakamakon. Aka ce ranar Litinin za a karɓo a buga stamp ɗin makaranta, a buga a kawo sakamakon. Amma wannan an bayar ne don ya san irin sakamakon da ya samu kafin a ba da shi a rubuce. Ran Litinin za a karɓo. Bayan ran Litinin ɗin Umaid ya tafi. Ran Asabar sai ga su sun kawo mana yaro. Suka rutsa da gidan wurin muna muke na aka rutsa da mu tun ran Asabar ɗin har Lahadi, ran Litinin da safe kuma suka gan mu suka rubuta nan Umaid ya shahada. Result ɗin da dai ba a karɓo ba ke. Amma aƙalla kun ga ya tafi akan cewa yaro mai ƙoƙari ne ko? Yawwa, ya fi kyau a ce ya yi ƙoƙari da a ce a hau wannan yaron da ba kula da karatu sai kula da karatunsa. Har ma ya jarraba, ya ci jarraba da yabo, yana ta murna, amma shi kenan ya dai tafi. Saboda haka ainihin ba ya sani kuma shahada ai baka san ran za ka tafi ba. Saboda haka ka sani na ga wani yaro, wani ƴaƴan shahidai ne suka je gaida Sayyida Khamenei, sai wani yaro ƙarami sai ya zo, sai ya ce ma Sayyida Khamenei, "Ka roƙa mini in yi shahada." Sai ya ce masa, "A'a, ka jira, yanzu kai karatu tukunna, sai ka yi girma tukunna, ka yi kamar shekara kai 70 ka ma wuce, to sai ka yi shahada." Wato kenan, kai dai kawai kai ta naka aikin, ba shahada ba mu san lokacin da za ta zo. An fahimta. Saboda haka kai naka yanzu za ka yi ta menene yanzu, ku yanzu me ya kama, me a gaban ku yanzu? Ku gaya min mene?
Karatu.
Yawwa! Insha Allah. Kai ta a ba da ƙoƙari, a ba da ƙoƙari insha Allah. Muna fata ya zama nan gaba wanda Allah ya raya cikin ku, ku ne za ku kankaro al'ummar nan, ku za ku zama za su tarbiyyar al'ummar nan kan tafarkin da ya dace. A matsayin malaman makarantu ne, a matsayin likitoci ne, a matsayin injiniya ne, a matsayin har kowane fanni a ga wannan. Yanzu ba kan zo a ce ma yaro me kake so ka zama, bai kamata ma a tambaye shi ba. Ya kamata a ce ya ta karatu ne kawai. Domin sanin me za ka zama sai nan gaba. Nan gaba sai nan gaba karatunka ne zai nuna wani area ne ka bi kan gado a kai. An fahimta. Nakan ga ana fira da yara a gidan rediyo sai a ce, "Me kake so ka zama?" Shi bai kamata a tambayi yaro wannan tambayar ba, bai da ma'ana. Wani sai ya ce zai zama kaza ne, wani ma bai san amfana abin da yake tambayar ba. Akwai wani ma da aka tambaye, "Me kake so?" Ce zai zama gwamna ne. To kaga ba bai san, su suna nufin wani irin fanni zai karanta. To ya san ma'anar fanni? Zai zama likita ne ko zai zama injiniya? Ai bai san ma'ana ba. Zai zama malamin makaranta ne ko bai sani ba. Ya kamata ka ce masa kawai ya karatu ne kawai. Domin ana yin karatu ne hawa hawa, in aka gama firamare aka je sakandare, a lokacin ne akan ce to wasu su karanta science, wasu karanta art. Ya sami science da aka ga wanne mutum ya iya. Sannan kuma in ya je gaba lokacin ne za a ce to wannan shi da kansa ma zai ce ya fi son ya karanta kaza ko ya karanta fanni kaza. Amma wasu yara sukan zama tun suna yara suna da sha'awar wani abu. Sai su ga suna da, a ga suna da kan gado wajen wannan. To shine abin da ya kamata. Amma dai yanzu ba lokacin a ce me za ka zama ba ne. Yanzu lokacin da kawai za ka yi ta karatu ne. Sai ka girma za a san me ya kamata ka zama, insha Allah. To shi kenan yanzu.